To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau dai muna da babban baƙon mu wanda ya tako ya cako har cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV, kamar yadda kuka saba kuke tare da mu. Wannan baƙon namu dai da yawa wasu in sun gan shi a fuska sun san shi, wasu kuma sai dai a gaya musu sannan su gane ko wane ne. Da farko masu saurare za su zo su ji da wa muke tare a wannan lokaci.
Assalamu alaikum, kuna fira kuna tare da Sa'adu Kiwon Nama daga Kano. Ɗan wa tsohon ɗan dambe na kudu wanda ya bauta a kudu ba iyaka.
To, a gurguje Sa'adu Kiwon Nama, akwai wani abu wanda ya dinga ɗan yamutsa hazo a baya wanda ba za mu manta ba a jihar Kano, wanda aka ce Sa'adu Kiwon Nama bayan ƙoƙarin da ya yi a baya ne wa kudu jarumta, wanda aka zo aka ce Sa'adu Kiwon Nama yana so Jamus za su siye shi ya koma Jamus, amma an ta turka-turka a wannan lokacin. Wai me ya kawo, me ya jawo Sa'adu Kiwon Nama ya yi sha'awar Jamus zai koma?
A'a, ban taɓa sha'awar Jamus ba, ai ba ni ba Jamus, ni da Jamus ai sai dai in dake su, in sun faɗi in bar su. Ni da Jamus ai sai duka.
Kai da Jamus sai duka?
Ni da Jamus sai duka.
To Sa'adu Kiwon Nama, an ga jarumtar da kai a baya, da yawa mutane wanda suka san ka a baya yanda kai yaƙi, musamman yaƙin ka da su Mamman Raba Gardama, duk da an ce wai Mamman ya ma kashe-kashe da yawa, baka taɓa buge Mamman ba. Ya wannan batun yake?
Eh, Mamman ya min kisa ɗaya, ban taɓa kai ba. Ya kai ni sau ɗaya, ban taɓa kai ba. Ai ni an kai ni a dambe ba na ɓoyewa. Tunda ma ban faɗa ba wani ya gani. Mamman tsakanina da shi sai dai in ce Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya rahame shi. Ya min kisa ɗaya, ban taɓa kai ba. Amma alhamdulillahi na goya yara sun kai ba iyaka.
To Sa'adu, yanzu kudu an ga ba ku da 'yan dambe, wanda duk wanda ya taso furucinsa ya ce kudu ba 'yan dambe, kuma har yanzu ku kun ƙi yadda ba ku da 'yan dambe, me ya jawo haka?
A'a, muna da 'yan dambe. Kurin dai masu ra'ayi ne suna faɗar ra'ayinsu, amma muna da 'yan dambe, akwai yaranmu. Ga irin su Sha'aban, irin su 'Yar Mage, ga irin su Garkuwan Dutse, ga Ɗan Autan Kudawa. Muna da 'yan dambe da yawa wallahi. Akwai yara matasa.
To yanzu yara matasa da kuka kawo, kana ganin cewa waƴannan yaran matasan da kuka kawo suna, kana ganin za su yi muku ƙoƙarin da kuka yi a baya?
Eh to, za su yi bakin yin su dai. Amma gaskiya ba za su yi abin da muka yi wa kudu ba mu. Ba za su yi abin da muka yi wa kudu ba. Sai dai kawai su yi bakin yin su. Amma iya abin da muka yi wa kudu ba za su yi ba. Gaskiya zai wahala.
Me yake baka sha'awa a 'yan damben yanzu? Ya za ka kwatanta jarumtarsu da taku?
Eh to, gaskiya ba su kai mu ba. Ba dai yaban gwani ba, amma ba su kai mu ba. Suna dai bakin gwargwado bakin yin, suna yi bakin yin su. Yara muna masu addu'a Allah ba mu sa'a. Wasa kuma Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya. Ba ma fatan Bakude wa Ba'are rauni ko wa Gurmaɗa rauni. Ba ma fatan a yi wa mutum rauni. In gidan dai a yi dambe a buge shi ya tashi. Bakude ya buge Ba'are ko Kudu ya buge Gurmaɗa su tashi. Ba na fatan a yi wa mutum rauni.
Sa'adu, an ce wai da ko kiwo kake, wai idan kazarka ta kalli arewa ba ka so ma ta kalli arewa. Wai wannan gabar wai tun a ina ta ɗauko asali ne tsakanin kudu da Jamus?
Eh to, mu tun daman can ma mu iyayenmu su ne suka ƙirƙiri Kudawa. Baba Sama'ila Mai Kifi, Allah mar gafara, shi ne uban kudu gaba ɗaya. Shi ne jagoranmu na kudu gaba ɗaya, mu uba yake a gunmu. To da shi da ƙannen iyayenmu sun yawon dambe, kuma kudu kuma su ne suka ƙirƙiri kudu, su ne kudu kuma gaba ɗaya.
Kana so ka gaya wa masu saurare cewa Sha'ibu Kiwon Nama gadar dambe yayi?
Eh, ni gada na yi. Gada na yi tun da ƙanin babata ya yi. Gada na yi.
Eh. A wane ƙauye asalin kakanka yake wanda ya fara wasa?
A Duhuwa.
A Duhuwa wace jiha kenan?
Dutse Local Government ne. Ƙaramar hukumar Dutse ce. A nan Dutse ce Local Government.
To Sa'adu, mutane da yawa abin da yake ba mutane mamaki yanzu, wanda cewa kamar in dawo ma baya a maganar da ake cewa kudu ta ƙare sai Jamus sai Gurmaɗa, amma kuma gashi kuna haɗa kai da Gurmaɗa kamar kuna yin maja. Don ma yanzu abin mamaki za mu ce kamar wanda ya ma jagora ya rako ka nan ciyaman ne na Gurmaɗa gabaki ɗaya na jihar Kano, muka ga shi ne ya kawo ka. Da gaske wannan majar ta tabbata kenan ana yin ta ko yaya?
Eh to, ni a karan kaina ni Sa'adu Kiwon Nama. Ina yin Maja ne da Gurmaɗa, saboda kudu, arewa, Gurmaɗa. To ba na fata idan an zo lissafin kisa a ce na arewa.
Sa'adu, majan nan yaya take ne?
Ni a matsayina na Bakude, dole in maja da Gurmaɗa, saboda akwai abin da in dambe na ba za su iya ba, Gurmaɗa su ne mu suna buge arewatawa. Ni kuma dalili na ba na so a zo allo na gidan dambe a ce yau ga Jamus suna saman Kudawa. Da haka nake buƙatar ko da ni Bakude bai kai Ba'are ba, Gurmaɗa ya kai Ba'are, ya zama idan Jamus suna da guda bakwai, ni a ce ina da tara, Gurmaɗa suna da guda biyar, ya zama dai ni ne a sama.
Sa'adu ta Sa'adu, ta tabbata cewa ba ku da jaruman kenan, tunda yanzu gashi kana zawarcin wasu wanda ka ce saboda kai kanka ka yarda jarumanka ba za su yi ma abin da kake so ba, shi yasa ka yiwo kamun ƙafa da Gurmaɗa, saboda kana ganin jarumanka ba za su iya ma.
Na goyon baya.
Ta tabbata ba ku da jaruman kenan.
A'a, ai ba jarumai ba mu da su ba. Su ma akwai buƙatar da take tasowa, mu ma muke biya musu buƙata, tunda abin zuwa zuwa ne. Ya iya zuwa musu su nasara, ya iya zuwa mana su nasara, kuma a iya haɗa mu tsakanin mu da su ma mu yi.
To yanzu Sa'adu, sai aka taka dambe tsakanin Jamus da Gurmaɗa, waye kake so ya nasara?
Eh to, magana gaskiya, ni a nan Kano dai na fi son Gurmaɗa su nasara akan Jamus.
An kuma komowa kenan. To ka tabbatar cewa dai maganar dai ita kenan dai, wato wannan majar ta tabbata tsakanin ku da wato kudu da Gurmaɗa. Wato Jamus dai kamar yadda ake faɗa, Jamus ɗin ita kaɗai gayya, to ba mamaki ita kaɗai gayya ce.
A ba magana ta kaɗai gayya ba ce. Idan mun dake su su faɗi, sai Gurmaɗa su dake su su faɗi.
A in kun dake su su faɗi ba?
Eh, sai Gurmaɗa su dake su faɗi.
Sai in kun dake su ba za su iya faɗi.
Ko kuma mun taya mu haɗe gaba ɗaya. Mu daki Gurmaɗa, mu daki Jamus ɗin.
To Sa'adu Kiwon Nama, akwai masoyanka da yawa wanda a da suka ga irin gwagwarmayar da ka yi, kuma yanzu gashi ka daina wasa. Sa'adu Kiwon Nama ba mu sani ba har yanzu yana harkar naman ne ko Sa'adu baya yi, me fatanka da masoya na ƙasa gabaki ɗaya?
Eh, ina harkar nama, amma maganar gaskiya abin ya tsaya. Ina buƙatar tallafi. Abin harkar nama na fi shekara 3 yanzu ban yi harkar nama ba. Sai dai in zo mayanka in ɗan ci abinci a mayanka a jikin masu ƙarfin jari. Amma har yanzu ni ina da sha'awar yin sana'ar fawa in na samu dama.
To Sa'adu, yanzu sai wani ya ɓallaro a Jamus ya ce ka zo zai baka sa don kai jari ka koma Jamus. Yaya za ka karɓi wannan tayi?
Maganar gaskiya ba zan karɓa ba.
Saboda me, Sa'adu?
Saboda ra'ayin kudu.
Eh, kai ba za ka karɓa ba, Sa'adu?
Gaskiya ba zan karɓa ba.
Eh, wanda ka haƙura ka ta lallaɓa a haka.
A ai ba zan karɓa ba wallahi.
To masu kallon mu, kun ji kudawa fa na asali, wanda su a kuɗin ma tasu fa ba irin ta yanzu ba ce. Saboda haka a nan kuka ji tattaunawa da Sa'adu Kiwon Nama, tsohuwar bataliya ta da kenan, wanda suka ji suka ga jiya suke ganin yau akan harkar wasan dambe. Kuma gashi Sa'adu, me fatan ka a ƙarshe?
Fata na wannan gidan TV Allah ya hayaƙa shi, Allah ya albarkace shi. Jama'a kuma masoyanmu na kudu da gurma da Jamus, kowa Allah ba ya lafiya, Allah ba abin lafiya ta ci. Ubangiji Allah ya mana jagora mai kyau. Allah kawo Najeriya zaman lafiya da duniyar musulmi gaba ɗaya.
To amin. Sa'adu Kiwon Nama kenan kuka saurare mu da shi. Ba ni Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muke cewa ku ci gaba da biyo mu. Mun gode, mun gode. To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Har ila yau dai muna tare da wato kun ji mu da Sa'adu Kiwon Nama, yanzu ga ni ga ciyaman Bibi, wato ciyaman na jihar Kano na Gurmaɗa gabaki ɗaya. Wanda dai ciyaman dai na ga dai ciyaman kamar a fusace zo. Saboda me? Amma ba mu sani ba ko wahala ce ta sa shi ya tunkaro wannan gidan TV, ba mu sani ba, saboda mun ga cewa kwana biyu ciyaman wahala yake sha. Ciyaman, kai wa masu kallon mu da sauraron mu a wato gaisuwa kafin mu tattauna abin da
To jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Ciyaman Bibi, ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano. Muna wa mutane jama'a fatan alkhairi. Abin da ya zo wannan lokacin da abin da yake faruwa, Allah kawo shi lafiya, Allah mai da alkhairi abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan namu. Allah kawo mana abu mai muhimmanci.
To Sabi Ciyaman Bibi, muna tare da kai. Wanda da yawa a jihar Kano Mun ga yadda Jamus suke gasa maka aya, suke gasa maka aya. Wani zubin ma kasa zama kake akan benci har sai ka taso ka shigo cikin fili da kanka, wanda ana hasko ka ana cewa ga ciyaman ɗin Gurmaɗa nan ya kasa zama ya shigo cikin fili. Sabi Bibi, me ya kawo haka?
To Musbahu, dole ne shi ɗan wasa an ga yana kuskure, in coach ɗinsa ya kasa gaya mai, kai da kaga kuskuren ka kirawo shi ka gaya mai, saboda wani lokacin coach ɗin namu ne ba zai iya mai bayanin da ya kamata a bi kuskuren da ya gyara. Kuma ni in na gani, ka san bana yadda an ga kuskure in ƙyale, sai na taso na wa ɗan wasa magana. Wannan magana da nake mai shi yake sa ya ankara, ya gane abin da yake yi a gaba, ya gane kuma kuskuren da ya gyara shi. To shi yasa kaga nake tasowa nake magana a gidan nan. Ka san mu a jihar Kano duk wanda ya zo gida ana cewa jami'a jami'a. Kano garin Guramaɗa ne fa, kowa ya sani garinmu ne, ba wai garin arewata ko kuda, garin Guramaɗa ne jihar.
To kai Bibi, ai an ga Gurmaɗa 'yan jihar Kebbi ne, an ga Gurmaɗa 'yan jihar Kebbi ne, wanda a yanzu kai kuma mun ji kana cewa wai Kano ma ta Gurmaɗa ce. Ya aka yi Kano ta zama ta Gurmaɗa? Abu na biyu kuma, da yawa mutane sun ga cewa ɗan wasan ka ya zo ya taka wasa, zai taka wasa da Autan Mamman, wanda wannan wasan ka tabbatar da cewa wai ina so in nuna ma, in haska ma cewa da alamu mu da muke kallon mu 'yan jarida cewa Kano kamar ta Jamus ce a mu a harsashen mu kenan, saboda ɗan wasan ka ya fito zai taka wasa da Autan Mamman, wanda aka ce kai yi wasan nan an ɗauko kyautar Sharon mota an bashi mota filfil Sharon, an ce an bashi saboda wannan wasan. Kuma Sabi Bibi, me ka hanga da wannan?
To Musbahu, na ji daɗin wannan tambayar da kai mun da wannan magana da kai. To Musbahu, abubuwan da ya faru a jihar Kano ba magana ba ce ake tunanin shi da masu gidan wasa da 'yan kallo su suka cuce mu. Saboda ranar mun zo garkuwa muna so ya rage guda ɗaya da an taga damben nan minti 3, kama minti 3 in Allah ya so ya da za mu buge Autan Mamman. Aka shigo mana da wani wasa. Wannan wasan da ya shigo ba a taɓa yin wani wasan ba sai a jihar Kano. Kano fa ba a wasa. Mamman Bashir Ɗali ka sani kai fa ka faɗi magana dahir ce, amma wannan lokacin ka zo da wasa.
Kamar yaya zo da wasa?
To an zo an ce mana za a ba da kyautar mota, mu muna ganin ga kyautar da za mu je mu ci ta 500,000, ka hana mu ci, kuma ka tafi wa kyautar mota. Kuma kyautar motar nan har yau har gobe ba magana ta.
Ciyaman, ka ce kamar ba kwa son kyautar nan da aka yi masa, ka ce ko baƙin ciki kuke yi da wannan kyauta da aka ba shi?
To ta ina za mu kyauta mu da muke da alhajin kowa da kowa? Duk Najeriya akwai wanda yake kyautarsa? Wannan kyautar da an ce mu jira a je a kawo, an mun jira, an yau kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, har yau ga mu ba mu ga mota ba, mu ga magana mota ba. Sai aka zo mana da wani zance na yara. An ce wai za a Autan Mamman an ce ya daina wasa, za a siya mai mota, kuma aka ce zai dawo wasa, kuma aka ce wai sati 2 ko sati 3 wai ya ci gaba da wasa, za a kai shi Ingila ne, daga Kano zuwa Ingila za a kai shi wa a samo mai lafiya. To an san da za a samu mai lafiya aka ce ya daina wasa, kuma aka ce za a bashi mota, me yasa ba a bashi motar ba?
Ciyaman Bibi, kar ka manta fa cewa kamar kuna nuna hanzari ne a kai, tunda an ce an ba da kyautar motar nan, ai za ku zura ido ku ga wannan mota inda aka kawo ta, tunda an riga an faɗa. Kun san Jamus suna yi suna cikawa, ko ka taɓa ganin sun yi wani alƙawari wanda ba su cika ba?
A nawa aka yi a Jamus? Sun yi Bahagon Manca lokacin da aka yi garkuwar Cindo da Bahagon Manca, aka ce an bayi Saudiya. Har yanzu Saudiya bai je ba, ko airport ba su kai shi ba. To ya za mu yarda da wannan magana? Ga mota ta Autan Mamman an ce za a kawo washe gari, muka zo muka sa ido. Inda mun ganta za mu yi murna mu sa alheri. To da muka ga abin da ya wasa, mu ma ya muka koma kuma a dawo akan wasan nan da aka yi. Mu mun gane saboda ba a so a bige Autan Mamman isa aka kawo wannan maganar motar. Muna nan muna sa ido in aka kawo motar mu gani.
To yanzu kana tunanin wannan mota kamar laɓewa ta yi ko yaya?
A ai motar ma babu ita, ballantana ma ta laɓe. Ai ba magana ta, kawai magana ce dai aka yi ta daɗin baki.
To yanzu in ka ga motar sai ka ce yaya?
In na ga motar zan ce na yadda an kawo ta daga baya, amma lokacin da aka ce za a kawo ta ba a kawo ta ba.
Kar ka manta fa ciyaman Bibi, Jamus kamar mu ce Autan Mamman da shi da gwanin naka da kake magana, an ce ya ce kisa uku ya mai ba ko ɗaya. Kisa uku nan ba ko ɗaya, wanda ya maka uku ba ko ɗaya, kana tunanin ko dan ya zo zai rage ɗaya, kana tunanin zai ce ya ji tsoro ne?
Zai ce ya ji tsoro mana, ai alfaharin da suke, abin da garkuwa ya musu arewa ba wanda ya taɓa musu. Suna jin haushin an ce garkuwa ya buge wane, ya buge wane, su ma za su isa su ce Autan Mamman ya buge garkuwa, garkuwa bai rama ba. Isa muke so garkuwa ya buge sau ɗaya, muga ba wani kuri tsakaninmu da su abin da garkuwa ya musu.
Akwai guramaɗan ku na ƙasa gabaki ɗaya wanda yanzu haka suna sauraro suna jin mu da kai. Da yawa ana cewa Gurmaɗa idan sun zo Kano a baya ne, da kuna yawan ɗan cin gasa, yanzu ma tun da aka ce an riga an shafe ku, kaftin Ramadan ya shafe ku, ya hana ku sakat a jihar Kano, gashi yanzu ba wani motsi da kuke yi. Me za ka ce da wannan?
To Musbahu, abin da zan gaya maka, ka tuna baya. A kwanan nan an sa gasa guda biyar. Biyar ɗin nan da aka saka a ciki, Guda mun mu Guramaɗa mun ci biyu, kudu sun ci biyu, arewa fa ɗaya suka ci. Kuma ina za a ce za mu ji tsoron su? Kuma in ka biyo baya, abin da yasa na gaya ma jihar Kano ce maka garin Guramaɗa ne, ka je ka duba sai da muka sarauta muka ci mota a jere sau biyar, ba wanda ya taɓa ci sau ɗaya. A jere muka ci sau biyar, ba wani wanda muka ci yau mu ci gobe. Bayan an ci mu aka zo na shida muka yi losing, muka dawo na bakwai muka yi kuma ƙara ci. Shi yasa duk wannan wasan da ake ai tarihi ake bi. In ba tarihi ai ba wasa. Ka je ka kalli tarihin su wane ne 'yan birnin Kebbi, tun daga Sokoto mu taho, daga Zamfara, birnin Kebbi, ka zo mu zo Kano, har yau har gobe mu ne a in ka ɗaga ka kalli mambari za ka ga motoci suwa suke ci, kyauta suwa suke ci. Ai sai Guramaɗa. Kuma a Najeriya akwai wanda yake kyautar mu? Ka duba fa, muna da alhajin kowa da kowa. Kyauta da yake fara ƙaramin kyauta daga ₦100,000 ne. Duk wanda ya wasa mai kyau na bashi 500,000, ba alƙawari, shi ba zai ma alƙawari ba, sai dai ka ji yayi.
A to kana nufin su da bambanci kenan da na Jamus da naku?
A da bambanci mana, mu ba ma faɗa, sai dai ka ji kyautar ta zo. Shi yasa har yanzu wasu arewatawan suna ta marmarin ya za su dawo Guramaɗa don su samu wannan kyautar. Mun ce mu su zaman mu, Guramaɗa kamfani ne da mu, ba nema muke ba, sai dai mutum ya zo ya fita daga cikin mu. Amma ba ma buƙatar wani ko Jamus ya ce zai shigo cikin mu. A'a, ba shi da jinin mu ma kar ya zo ya taɓa mu. In ya taɓa jinin
Ciyaman, kafa ga cewa dan kai kana nan jihar Kano ne, kuma jihar Kano nan da yawa an buɗa Jamus sun gani cewa ku ne koma baya a wannan dai ƙarnin, saboda kaftin ya riga ya shafa magana.
To musu ba mana kaftin ɗin da muka mai kisa ɗaya suka ɗauke shi da mun shigo gara, kullum sai ya ɗaga mana ƙafa yana wani rawa, yana wani rawa. Mu da ma rawan nan ce take ba mu haushi. Da muka shigo muka ajiye 'yan wasa guda biyar, suna ɗauka suka ɗauki kayan suka tafi da shi Maraba. Tun da suka kai shi Maraba ya yi wasa ɗaya, yana dawowa a ƙara dukan shi, ya ce ya fita da gudu. Tun daga ranar wai ba shi da lafiya. To na rashin lafiya ne, waye da ka ji ciwo?
A kana tunanin kun ne ko kore shi kenan?
Mu muka Buhari ne ya kore shi. Muna zuwa za mu yi dambe da shi, muka zo ba Bahagon Yahaya ya zo ya dake shi ya fita da gudu. Tun daga ranar ya fara gudu, kullum muka ji shi yana Katsina gudun dai bai ya bar Kano sai ya tafi Katsina da gudu. Tun daga Kano yake gudu za Katsina.
A haka can kura kenan ya je.
Zuwa ya gudu a can a Katsina, mu kuma muna nan muna neman shi a Kano.
Kar ka manta fa irin rekod ɗin da kaftin ya ajiye muku a jihar Kano.
To wani rekod ya ajiye mana? Ai ba shi ne rekod a kanmu. Ka je ka tambaya ka ji, mu daga shi har iyayen gidan shi ba su da rekod a cikin mu. Babu.
Bibi, me fatan ka a ƙarshe da masoya Gurmaɗa na ƙasa gabaki ɗaya?
Fatan mu na ƙarshe da Allah, ina da ja ina ta'aziyya da rasuwa da aka yi ɗan wasan mu jiya. An gaya mu wani ɗan wasan mu yayi dambe ya rasu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ka sa ya huta. Kuma ina gaya 'yan wasan mu a ci gaba da ƙoƙari da abin da ake. Alhajin kowa da kowa, ina so in yi mai godiya matsayina na ciyaman na jihar Kano. Abin nan da kake a ƙasa, ba maganar jihar Kano ba, muna ji muna gani, wallahi mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Ko kuma 'yan wasa ku ci gaba da yin abin da kuke yi. Yana nan kun ji yayi shiru kwana biyu fa, ba a daina kallon ku ba, yana jin ku. Kuna tsaye za ku ji alherin da ya ci gaba da yi musu. Mun gode, Allah saka da alheri.
To masu kallon mu, a wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da ciyaman na Gurmaɗa, wato Sabi Bibi kenan, kamar yadda kuka gani a wannan lokaci. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya so ya yarda ku biyo mu, za ku ci gaba da gani lokaci lokaci a wannan lokaci. Kar dai ku manta, kamar yadda muke ƙara gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi, wanda da yawa maganin mu, kamar yadda muke muku bayani, ya isa ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban, wanda za ku iya samun sa a ƙasar Libya, za ku same shi a Saudiya, za ku same shi a Maiduguri, za ku same shi a jihar Nasarawa, sannan za ku same shi a Lagos, garin Lagos. Saboda haka insha Allahu ku biyo mu, kamar yadda za ku ga lambobi haka a ƙasa wayanda za ku kirawo. Idan Lagos kake za ka siya wannan magani, za ka kirawo lambar Lagos. In a Libya kake, za ka kira lambar Libya. In a Maiduguri ne, za ka kira lambar Maiduguri. Saboda dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sayar da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir, wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyi nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya, suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah, haka muke so dama. Shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka, duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namu, in Allah da zaka ce ka ji dama, zaka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana.
Akwai garin Lagos, wanda zai karɓi maganinmu a garin Lagos, in Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lamba, wanda yake garin Lagos zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan, Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri, shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul Babban Yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya, za ku ga wannan lamba a ƙasa ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce za ka karɓa, za ka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa. Za ka kira wannan lamba ita ma in Allah da za ka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani, a kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar da wannan kisa. Za mu je mu ji, tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar, to za mu zo mu gaya muku, kuma ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi Garkuwar Cindo da shi da Autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari. Dan ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allahu rabbi a kowane lokaci.